Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 19, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta. Aminci WhatsApp group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ina farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe, tare da fatan yi muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mami take ta ba wa Zainab umarnin cewa ya kamata ta auri Aliyu, ko ba komai shine zai iya riƙe ta, shi ya san halayenta tun daga farko har ƙarshe. Ba kamar Dr. Sharif ba wanda ko da ya san halayenta bai kai Aliyu ba. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Babu abin da Afifa take sai hawaye, kanta a ƙasa, ta ji wani mugun tsanan Aliyu ya dira mata. Ina ita kan ba za ta taɓa auren Aliyu ba, ba ta son shi, ba za ta kuma taɓa son shi ba a matsayin ya zama matsayin mijinta. A zuciyarta ta faɗa hakan tana kuka a hankali. Jin Mami ta kira ta yasa ta ɗago tana kallon uwar tata. Mami ta kwantar da murya ta ce, "Ki yi haƙuri, na san yadda kike ji yanzu dota, sai dai za ki ji daɗi nan gaba idan kika gane abubuwan da nake gaya miki, don Aliyu mijin aure ne." Kai kawai ta gyaɗa ma Mami. Mami ta ce, "Tashi ki tafi, kar kuma ki cewa da kowa komai. Allah ya miki albarka dota." Miƙewa ta da ƙyar ta fita daga ɗakin tana ganin dishi-dishi a ta shiga ɗakinsu ta fara kan gado ta dinga rusa kukan tausayin kanta. Washe gari ta tashi da matsanancin ciwon kai, sai dai bata nuna ma kowa ba, babu kuma wanda ya bi ta kanta a gidan sai Mami da ta dinga tilasta ta ta tafi kicin ta ɗauki break ɗinta, shi ma ɗin ba ta yi wani na kirki ba, ta dawo ta yi wanka sannan ta yi kwanciyarta. Misalin 12 tana kwance har lokacin Anti Safiya ta shigo ɗakin tana kallon ta ta ce, "Wato ke 'yar raina hankali, ba za ki sauko ki a yi aikin gida da ke ba ko? Tunda kika dawo sai dai ki yi zaman ki a ɗaki, a gama girki ki sauko ki ɗiba ki koma sama ko? To baki isa ba, yau tashi ki fita kicin ki kama aiki kuma tun kafin ranki ya ɓaci." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin. A hankali Afifa ta miƙe zaune, hawaye na bin kuncinta, ta sauko daga kan gadon ta ɗauki ɗan kwalinta ta ɗaura sannan ta fita daga ɗakin jiki ba ƙwari. Adnan ta tara a falo yana danna laptop. Duk suna gida saboda yayansu, har Abba ma ya dawo amma bai neme ta ba. Ta gaida Adnan a sanye ya amsa a daƙile ba tare da ya kalle ta ba, ta nufi kicin jiki ba ƙwari. Lunch ta tarar yayin nata na girkawa a kicin. Gun wanke-wanke da ke kicin ɗin ta nufa ta shiga wanke abubuwan da aka bata. Anti Baby tana gama haɗa abincin Aliyu a kan faranti. Ta ɗaura da ruwan Lipton da sauran kayan, ta juya tana kallon Afifa da ke raɓe jikin ƙofa, babu yabo babu fallasa ta miƙa mata ta ce, "Ki kai ma yayanmu." Karɓar farantin ta yi, gabanta na faɗuwa ta fita daga cikin kicin ɗin ta tafi sama. Anti Safiya ta ce, "Don me kika bata ta kai?" Anti Baby ta ce, "Ita kaɗai za ta kai masa ya ci, shi yasa na bata." Anti Safiya bata kuma cewa komai ba, ta tashi ta ci gaba da zuba abin da take zubawa. A hankali Afifa ta tura ƙofar ɗakinsa tare da yin sallama can ciki yanda ba lallai mutum ya ji ba. Kwance ta same shi idonsa a limshe, ta ƙarasa da sauri za ta ajiye farantin ta fice. Don ko gama direwa ba ta yi ba ya buɗe ido. Kasa motsi ta yi abun ta ajiye farantin, daga ƙarshe ta miƙe da ƙyar da niyyar ta fita daga cikin ɗakin, amma ta kasa. Ba tare da ta kalle shi ba, fuska a ɗaure ta ce, "Ina kwana." Ita kanta jin gaisuwar ta yi wani iri. Jin bai amsa ba ya sa ta ɗago kai a hankali tana kallon shi. Kallonta ta ga yana yi, ta yi saurin sunkuyar da kanta a ƙasa. Ta kasa fita, ta tsaya a gun kawai. Samun kanta ta yi da ƙarasawa kusa da gadon sannan ta ɗago tana kallon shi, ta sulale a nan ƙasa a hankali ta ce, "Ina kwana yayanmu?" Kai ya gyaɗa mata cikin sanyin murya ya ce, "Lafiya lau." Tana wasa da 'yan yatsunta ta ce, "Na haɗa maka tea ne yayanmu?" Bata jira cewarsa ba ta ɗauki kofi ta fara haɗa masa tea yadda ta san ya fi so yana kallon ta, har ta gama ta shiga fifita masa shayin.
Daidai yadda ya fi so. Ta miƙe ta hau kan gadon ta cire masa bargon jikinsa ta ce, "Gashi yayanmu." Ɗauke idonsa ya daga kanta, ya sa hannu a hankali ya karɓi tea ɗin. Ya kai bakinsa tare da lumshe ido. "In zubo maka shinkafa?" Buɗe ido ya girgiza mata kai, sannan ya ci gaba da shan tea kawai. Ko rabi bai yi ba ya cire kofi daga bakinsa ya miƙa mata. Zai sauka daga kan gadon ta karɓa da sauri ta ce, "Me ya faru yayanmu?" Ko bai gaya mata ba ta san amai ne. Ta yi saurin riƙo shi bayan ta ajiye kwaf ɗin a ƙasa ta ce, "A kar ka yi amai please. Kila ma aman jini kake so ka yi, don Allah kar ka yi yayanmu." A rikice ta ƙare maganar, hawaye cike a idonsa. Ta rungume shi ta shiga buga masa baya a hankali. Bai kuma yin yunƙurin sauka ba, ya lumshe ido yana shaƙar ƙamshin turarenta mai daɗi. Sun fi minti 6 a hakan har ya ji bai jin aman kuma. Ta daga kai tana kallon shi, ya buɗe ido ya saka mata murmushi. Janye jikinta ta daga nashi da sauri, sai kuma ta haɗe rai. Lakace hancinta yana murmushin sa mai kyau ya ce, "Daina haɗe rai please, kin ga ba kya yin kyau a haka. Kuma ma daga yau ba za ki kuma gani na ba, zan tafi ai." Da sauri ta katse shi ta ce, "Ina za ka?" Ƙoƙarin sauka ya shiga yi daga kan gadon, ya bi ta da kallo ya nufi gun kayansa ya ce, "Tafiya mai nisa zan yi." Da sauri ta ce, "Ina za ka? Kuma me yasa za ka tafi yayanmu?" Da jin muryar ta ka san ba ta ji daɗin tafiyar da ya ce zai yi ba. Kayansa ya shiga fitowa ya ce, "Waje mai nisa zan tafi saboda ina son na yi nisa daga nan, kuma ina so na yi nisa da ke. Ba kuma zan dawo ba sai ran da kika yi aure." Sakowa ta yi daga kan gadon, hawaye cike a idonta, tana girgiza masa kai ta ce, "A'a, kar ka tafi yayanmu, ni zan yi missing ɗinka." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ai za mu dinga yin waya." Shiru ta tana kallon sa har ya gama haɗa kayansa, sannan ya dawo kusa da ita ya kamo hannunta. Duk tsayinta da ƙafafunsa ba ta kaiwa. Sai ta ɗaga kai tana kallon shi, hawaye cike a idonta. Goge mata hawayen yayi ya ce, Amma tsakanina ne da ke ne wannan, kuma wannan ya zama sirri, ki yi ƙoƙarin riƙe min alƙawari na, kar ki gaya wa kowa. Yanzu Legas zan ce musu zan tafi. Kin cewa komai ta yi ya ce, "Shiga ki haɗa min ruwa, yanzu zan yi wanka." Make kafaɗa ta ta ce, "Ni sai ka gaya min inda za ka je." Kamar za ta fashe masa da kuka ta ƙare maganar ya ce, "Ji haɗa min ki fito in gaya miki." A sanyaye ta nufi bayin, ya zauna a gefen gado yana rufe jakar kayan shi. Tana fitowa daga bayin ya miƙe ya cire jallabiyar jikinsa sannan ya shiga bayin. Kasa barin ɗakin ta yi, ta zauna a gefen gadon, duk jikinta ya yi sanyi. Tana zaune ya fito, ta nufe shi da sauri ta ce, "Ka gaya min inda za ka." Murmushi ya yana goge gashin kansa da ƙaramin towel, ya nufi gaban mirror ya ja kujera ya zauna, duk tana biye da shi. Yana kallon ta ta madubi ya ce, "Ni UK zan tafi." Ta zaro ido ta ce, "Ka je ka yi me kuma a can yayanmu?" Ya sauke idonsa daga kallonta da ta madubin ya ce, "In je in fara sabuwar rayuwa." Ganin yanayinta ya sa ya yi ‘yar dariya ya ce, "Ke wasa nake miki fa. Kawai dai zan tafi UK ne zuwa gobe, ina da biza, akwai abin da zan je yi." Ta durƙushe kusa da shi ta ce, "To yaushe za ka dawo yayanmu?" Ɗago kanta ya ce, "Ranar bikinki zan dawo." Ta yi saurin sunkuyar da kai. Jidda ce ta shigo ɗakin tana kallon su ya ce, ta ce, "Yayanmu, Abba na kiranka." Ya ɗaga kai yana kallon ta ya ce, "Okay." Juyawa ta ta fita daga ɗakin tana mamakin me yasa in dai Zainab na kusa da shi sai ka rantse lafiyarsa ƙalau. Afifa ta turo baki ta ce, "Ni dai ba ruwana, yanzu ma zan je in gaya mami ka haɗa kayanka." Kamo hannunta ya da sauri ganin za ta fita ya ce, "Alkawarin da kika ce kin yi min fa?" Hawaye cike a idonta ta ce, "Ni ban yi maka wannan alkawarin ba." Ya haɗe rai ya ce, "To shikenan, tafi ki faɗa." Miƙewa ya ɗauki kayan da zai sa. Tana kallon shi har ya gama sa kayan, ya feshe jikinsa da turare, sannan ya juyo ya ƙaraso kusa da ita. Yana kallon ta ya ja mata hanci yana murmushi ya ce, "Gyara min ɗakin kafin in dawo, Abba na kira na." Ta maƙyauta faɗa ta fashe da kuka ta ce, "Ni yayan mu kar ka ce za ka tafi please.
Tunda ka ga dai baka da lafiya. Ɗauke kansa yayi ya ce, "Wani aiki ne zan je na yi, na gaya miki, kuma ba wani daɗewa zan yi ba." Bai jira cewar ta bai fice daga ɗakin daidai lokacin da mami ta fito daga nata ɗakin. Tsaye ta yi a bakin ƙofa tana kallon su. Ya ƙarasa inda take yana shafa kai ya ce, "Wai Abba na kira na, mami." Mami ta ce, "Baban su Ma'aruf ne ya zo, suna can falon baki." Shiru ya yi jin abin da mami ta ce, sai dai da ganinsa yanayinsa ya canja. Mami ta ce, "Ka tafi mana." Jiki a sanye ya juya ya nufi stairs, ta bi shi da kallo. Babu kowa a falon, haka ya sa ya nufi falon baki. Ya samu Abba zaune da Dad ɗin Ma'aruf da shi kansa Ma'aruf ɗin, sai wani mutumin da bai sani ba. Ƙarasowa cikin falon ya nemi gefen Ma'aruf ya zauna, sannan ya gaida iyayen nasa. Dad ya amsa yana murmushi ya ce, "Ka kyauta Ali, babu sallama kawai kai tafiyar ka ko?" Dan murmushi ne ya yi a sanye Dad ya kalli Ma'aruf ya ce, "Har yanzu Dr. Aliyu shiru?" Ma'aruf ya fiddo waya ya ce, "Ya ce min yana hanya." Dad ya ce, Allah ya iso da shi lafiya. Aliyu na jin haka ya ɗaga kai yana kallon su, cikin sarƙewar murya ya ce, "Dad, ni fa na haƙura." Duk suka juya suna kallon shi. Da mamaki Dad ya ce, "Ka haƙura da ni?" Aliyu ya shafa kansa cikin sanyin murya ya ce, "Da Zainab mana. Na haƙura Dad, a bata wanda take so, Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi." Da ɗan murmushi ya ƙare magana, duk jikinsa ya yi sanyi, aka rasa mai cewa komai. Ya miƙe ya fita daga falon. Abba ya murmushi bai ce komai ba. Text ne ya shigo wayar Ma'aruf, ya buɗe ya ga Dr. Sharif ne ya masa text kamar haka: "Friend, kar na ɓata muku lokaci. A yi ta jira na, ni kam na haƙura da Zainab. Allah zai sa min haƙurin rashinta. Kaya kuma bana buƙatar komai, na bar mata su kyauta. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi." Ma'aruf ya kusa minti 3 yana jujjuya wayar a hannunsa, daga bisani ya miƙa ma Dad. Afifa na zaune har lokacin a ɗakin yayan nasu ya shigo. Ta miƙe da damuwa ta ce, "Yayanmu, ni dai don Allah kar ka tafi please." Ya zauna a gefen gado ya ce, "Sati 2 fa zan yi, na gaya miki." Za ta yi magana Anti Safiya ta shigo ɗakin, hakan ya sa ta miƙe sumsum ta fice. Washe gari tashi suka yi gaba ɗaya suka ga Aliyu baya gidan. Babu wanda ya kai Afifa shiga tashin hankali, duk da ta san inda ya tafi, sai dai bata gaya ma kowa ba kamar yadda ta yi masa alkawari. Sai dai fa kowa na gidan ji yake yi kamar ya shaƙe ta, duk 'yan uwan nata haushinta suke ji. Ita kanta mami jikinta ya yi sanyi ba kaɗan ba, bari ma da mai gidan nata ya gaya mata yadda suka yi da Aliyu. Ganin yadda ta tada hankali ya sa ya ce, "Ai Aliyu ba yaro ba ne, zai iya kula da kansa, don haka kada su wani damu. Matar mutum ai kabarinsa dama." Sosai ta ji nauyin mai gidan nata, don ko kaɗan bai nuna yana jin haushinta ba, duk da ita ce silar faruwan komai. Abba ne zaune a falo da Dad washe gari. Abba ya ce, "Ka san wani abu Alhaji? Ina son a bar maka kallon ƙaramin mutum a gun iyayen yaron nan. Kaga dai har yau ubansa bai ce maka uffam ba. Yanzu abin da ya kamata ka yi shine kawai ka cire kunya ka samu uban nasa ka yi masa bayanin komai, sannan ka ba shi haƙurin abin da ya faru, ka kuma ƙara musu da cewa an shawo kan komai. Su yanke duk ranar da suka ga ya dace a ɗaura auren ɗansu da Zainab." Dad ya yi murmushi ya ce, "To ai shi ma Aliyun baya Najeriya, ya fita tun ranar da ya turo ma Ma'aruf wannan text ɗin." Abba ya ce, "To ai wannan ba matsala ba ce, Alhaji, kawai a ɗaura sai a gaya masa daga baya, kaga babu wanda zai kuma kallon ka a matsayin ƙaramin mutum. Tunda kar ka manta sun haɗa fa har da sadaki sun bayar." Dad ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shikenan, na gode ƙwarai da wannan shawarar kuma na gamsu da ita. Yanzu zan je in samu mahaifin nasa." Har bedroom Abba ya samu mami ya yi mata bayanin yadda suka yi da Dad ɗin Ma'aruf. Mami jikinta ya yi sanyi ba kaɗan ba, hawaye ya shiga sako mata, ta ce, "Ban yi ma Aliyu adalci ba, da kun yi shawara da ni ba za a je gun uban yaron can ba, don Aliyu ne ya fi dacewa da Zainab, ina kuma sane da hakan, na danna sanin ne saboda kai." Miƙewa Abba ya fice daga ɗakin don bai son abin da zai sa ya fara jin haushin matar tasa, don yanzu ma danna zuciyarsa kawai ya yi, fushin da 'ya'yanta ke mata ma kaɗai ya isa yanzu, ba sai ya ɗora mata da nashi ba.
Dadi bai wani sha wahalar shawo kan iyayen Dr. Sharif ba, da shi da wani abokinsa da suka je gun a tare. Duk da wasu 'yan uwan mahaifinsa sun so nuna ai su Ai su tunda uban gayyan da kansa ya ce ya haƙura, to a bar zancen kawai, Allah ya haɗa kowa da rabon shi. Da ke Alhaji Sharif mutum ne mai dattako da sanin ya kamata, nan da nan ya ce magana ba ta kai haka ba ai, don tuni komai ya wuce gunsu. Kawai dai kafin a yanke wani hukuncin zai so sanin halin da ɗan uwan nata yake ciki yanzu, wato yana nufin Aliyu. Kuma yana fatan ba tursasa shi aka yi ya haƙura da ita ba. Dadi ya yi murmushi ya ce, ko ɗaya Alhaji, da kansa ya furta ya haƙura, kuma wannan alama ce ta nuna yarinyar ba matarsa ba ce. Alhaji Sharif ya ce to shi kenan, Allah ya datar da mu, sai dai fa Aliyu baya ƙasar nan. Abokin Dad ne ya ce, ai wannan ba matsala ba ce Alhaji, don rashin jin daɗin abin da ya faru ne ya sa shi ya bar ƙasar, amma za a iya ɗaurawa ba komai ai. Wannan ba damuwa ba ce in har kun amince. Alhaji Sharif ya ce, shi kenan, sai ku sa ranar da kuka ga ya yi muku. Dadi ya ce ko nan da sati ɗaya ne ai ba matsala in kun amince. Nan mahaifan Dr. Sharif suka amince. Dad ya yi musu godiya sosai don jin daɗin fahimtarsa da suka yi da wuri. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Zainab Mahmud da Dr. Aliyu Sharif. Ɗaurin auren da ya samu halartar mutane da dama, sai dai babu ango, sai dai abokanansa kawai da suka cika wajen. Tunda aka ɗaura auren babu abin da Afifa take sai kuka. Ta kuma rasa dalilin kukan nata. Momi da wata ƙanwar mami ne mai sunanta kaɗai ne suka zo. Suke ta aikin rarrashinta don daga yayyinta har ƙannenta babu wanda ya bi ta kanta. Anti Zainab ta ce, ni kam Zainab baki da ƙawaye ne? Dan ƙawayen su Jidda kaɗai nake gani a nan. Afifa ta ɗago da ƙyar ta ce, ni ba ni da su. Anti Zainab ta ce, haba ya za ki ce haka Zainab? Yana da kyau a yi koda guda biyu ne ki dinga kulawa, ku saba sosai. Wata sista Abba ce ta ce, rabu da ita Zainab, wasu ƙawayen ma ai bala'i ne, don ko ‘yata Farida ma na raba ta da ƙawaye, kawai dai ta rungumi dangin mijinta ta bi su sau da ƙafa, su ne ƙawayenta yanzu, don a zamanin nan yanzu da wasu ƙawayen gwara babu su. Anti Zainab ta ce, haka ne, kuma Allah dai ya sa mu dace. Sosai mami ta daure ta cire ma kanta damuwar Aliyu, ta fuskanci mutanen da suka zo taya ta farin cikin aurar da ‘yarta don ya yi mugun tsaya mata a rai. Ga wani nauyin 'ya'yanta da take ji kuma yanzu. Tun ana saura kwana 5 bikin dama wata ƙawar mami ke ta aikin gyara Zainab ciki da waje. Ta yi wani kyau mai ɗaukar hankali, fatar ta sai sheƙi yake yi. Babu wani abin da za a yi sai yinin biki, sai yinin biki, don ango baya ƙasa kamar yadda ake cewa. Sai dai za a haɗa duk wani hidindimu na bukukuwa kamar yadda aka saba yi. Kuma a can ma an haɗa bikin ne da na su Ilham a can Kaduna. Ƙarfe 5 aka soma shirye-shiryen tafiya da amarya. Aka shirya ta cikin wani ɗan karen lace maroon mai kyau mai adon silba. Takalmin ma haka kalar silba ne, haka ma gyalenta. Zainab ta sa mata sarƙarta na gwal mai kyau da ɗan kunne da sauran abubuwa dai na ƙyalƙyali da kwalliya. Duk wanda ya kalle ta sai ya kuma kallon ta tsabar haɗuwa da ta yi. Gashi wani light make-up aka yi mata. Falon da Abba da Dadi suke aka fara nufa da ita, suka yi mata nasiha sosai mai kashe jiki. Sai waɗanda suka rako ta kaɗai ne suke jin abin da ake faɗa mata. Domin su ma nasiha ta ratsa jikinsu ba kaɗan ba. Ita kuwa ina, ba ma a wajen nasihar hankalinta yake ba, gaba ɗaya tunaninta ya koma kan Aliyu. In ka ga yadda take kuka sai ka rantse da Allah nasihar da ake mata ne take shigarta. Nan kuwa kukanta ne na daban take don bata ma san me suke cewa ba. Gun kakarta da ta haifi ubanta, wato mahaifiyar Dadi, aka kai ta. Daga nan ita ma ta yi nata faɗan tana ta mata tsokana kala-kala. A haka dai har ta gama aka kai ta gun mami da momi. Ganin yadda Afifa ke kuka ya sa momi ta ja ta gefe suka zauna ta ce, wai kukan me kike yi ne haka Zainab? Afifa ta share hawayenta. Cikin muryarta mai rawa ta ce, ni ban ga yayanmu ba shi yasa. Momi ta ɗan yi shiru sannan ta ce, yayanku zai zo kuma har gidanki zai je ya ganki, kin ji, ki yi haƙuri. Daga haka ta dinga lallashinta tana ba ta baki har masu tafiya da ita suka shigo ɗakin. Wasu ƙawayen mami ne guda biyu sai 'yan uwan mahaifinta biyu da yayyinta Anti Safiya da Anti Baby.
Da Anti Zainab su ne 'yan kaita. A cikin mota su Anti Safiya suka ajiye fushin da suke yi da ita suka shiga lallashin 'yar ƙanwar tasu. Don kuka take yi kamar ranta zai fita. 6 da 'yan mintuna suka iso gidan, wato gidan Alhaji Sharif, don a nan za a ajiye ta kafin ta tare a can gidan dakta idan ya dawo. Cikin sakin fuska da girmamawa aka tarbe su a gidan, aka yi musu iso har ɗakin da aka gyara musu. Anti Amina da bakinta har kunne. Ita ce a kan gaba gun tarbar surukan nata, ita dai Afifa fuskar ta na lulluɓe cikin mayafi. Anti Zainab ta zauna da ita a gefen gado a lafiyayyen ɗakin da aka ajiye ta. Ko kafin su Anti Safiya su idar da sallar magariba har an jera musu abinci kusan kala huɗu a kan lallausan kafet ɗin da ke tsakar ɗakin. Bayan sun idar ne suna zazzaune, Ummi da ƙawayenta biyu suka shigo ɗakin aka gaisa cike da mutunta juna sannan suka fita. Anti Baby ta juya tana kallon Afifa da har lokacin kanta ke rufe ta ce, "Ba za ki yi sallah ba ne?" Girgiza mata kai kawai ta yi. Anti Zainab ta ce, "Ai ba ta yi." Daga haka Anti Safiya ta fara zuzzuba a iyayen nasu abinci da suke ra'ayi. Sannan ta juya tana kallon Afifa ta ce, "Na zubo miki?" Girgiza mata kai ta yi kawai Afifa ta yi cikin mayafi. Daga haka ta fara zuba musu abincin. Bayan isha suka soma shirin tafiya gida. A nan ne Afifa ta cire mayafin fuskar ta za ta fara musu hauka. Hajiya Binta ƙawar Mami ta ce, "A'a ke kuma Zainab ba ga Sajida nan ba, ai za ta tsaya tare da ke, wannan ai shashanci ne." Ta faɗa hakan tana nuna 'yar ƙanwar Mami. Hakan bai hana Afifa kuka ba kamar ranta zai fita har da shashsheka. Duk suka watse cike da tausayinta suka bar ta daga ita sai Sajida bayan sun kuma yi mata nasiha kan zamantakewa aure. Sai bayan barin su gidan Tima ta shigo ɗakin da ƙawayenta don ganin amaryar yayan nata. Afifa ta yi saurin ɓoye fuskar ta har dai suka gama zaman su suka fita. Anti Amina ce ta shigo da abinci ta ajiye tana murmushi ta ce, "Sannu Anti amarya, ni ma ba za ki buɗe min fuskar taki ba?" Kin cewa komai Afifa ta yi bare ta sa ran za ta ga fuskar tata. Amina ta yi dariya ta ce, "To shikenan, tun da rawar fuskar kike mana ga abinci nan ku ci." Ta faɗa haka tana kallon Sajida sannan ta fita. Ƙarfe 10 saura ƙanwar Ummi ta shigo ɗakin tana kallon su. Ta ce, "Kun dai ci abincin ko?" Sajida ta ce, "Eh mun ci." Duk da ita kaɗai ta ci abincin Afifa ta ƙi ci. Matar ta ce, "To kun ga wajen kwanciyar naku ya yi muku ko?" Sajida ta ce, "Ya yi ai." Matar ta ce, "To shikenan," sannan ta juya ta fita. Sajida ba mai magana ba ce don haka tuni ta yi kwanciyarta ta fara bacci. Afifa kan banda kuka ita kanta bata san dalilinsa ba, babu abin da take. Kafin 12 shigowar Anti Amina ya yi 5. Don ta tabbatar ba sa buƙatar komai. Ƙarfe 12 da 'yan mintuna ta shigo ɗakin da rigar bacci sabo ta ƙara sabon. Afifa ta ce, "Ga rigar bacci na ki tayi ki canja." A hankali Afifa ta sa hannu ta karɓa. Anti Amina ta ce, "Za ki yi wanka ne?" Girgiza mata kai kawai ta yi ta ce, "To shi kenan, ga shi nan ki shiga ki canja kayan naki." Ba musu ta miƙe jiki ba ƙwari ta shiga bayan ta canja ta fito. Yafa da mayafinta. Anti Amina ta rage musu esin bayan Afifa ta kwanta sannan ta kashe wutar ɗakin ta yi mata sai da safe ta fita. Washe gari haka Afifa ta ƙi sakin jiki a gidan surukan nata, gashi abinci ma sai Anti Amina ta tilasta ta take ci. Ummi kan mugun kunyarta take, don duk da ta shigo ɗakin take rasa sukuni. Da yamma direba ya mai da Sajida gida Afifa ta ci kukanta ta ƙoshi. Duk ba hira suke ba, amma sai ta ji kewanta sosai. Ranar Tima ce ta taya ta kwana, ita ma Tima ba mai magana ba ce tsakaninsu. Idan sun haɗa ido Tima takan saka mata murmushi. Wani lokacin ta mayar mata, wani lokacin kuma ta sunkuyar da kai. Da Anti Amina kaɗai ta ɗan sake a gidan, sai ɗanta Fadil da take yawan yi mata raino. To ‘yan uwa a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin kamar yadda aka saba. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.